Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu masu
Sababar mata da waɗancan cututtuka da kuma magungunan da ya kamata ta yi. To yanzu muna so ne kuma a yi amfani da magani wanda yake wanke mahaifa. Wannan maganin da yake wanke mahaifa, mutane biyu za su yi amfani da shi. Wanda take da jinnu za ta yi, wanda ba ta da jinnu za ta yi. A ciki za ku yi karo da magani wanda yake haifar da cutan fibroid, yadda za ki warkar a ƙarƙashin karantarwa ta Annabi Muhammad. Sannan kuma daga ciki muna buƙata insha Allahu ta'ala za ki samu magani wanda in ‘yarki tana ciwon mara, ko da bai alaƙa da jinnu, za ta yi amfani da shi. Kuma ko da mai jinnin ne ma, in ta karanta Ƙur'ani a cikin waɗannan magungunan za a yi amfani da shi. Ina fata kun saurare ni. Ina so duk abin da nake faɗa kuna rubutawa. Duk da dai insha Allahu ta'ala na san shi mai bidiyo kamera yana ƙoƙarin duk abin da aka faɗa yana rubutawa. Ku saurare ni ku nutsu, ku saurare ni ku nutsu, in na wuce ba zan dawo ba. Kuna ji na? Idan mace tana so ta magance cutar da yake samun mahaifa game da rashin samun ciki ko kuma yawan zubewan ciki, ba ta samun ciki saboda mahaifarta yana da lalura. Cuta guda uku suna sanyawa. Kan ta yi aure tana fama da ciwon mara lokacin al'ada. Infection yana iya hana mata samun ciki. Infection yana iya zubar mata da ciki. Sannan kuma matsala na aljani yana iya sababar mata. Ciwon mara kafin al'ada yana sababar mata. Ku saurari wannan maganin. Duk waɗannan cutan da aka yi magana, ko da aljani ke hana ta shigan ciki, in har ta yi amfani da maganin ƙarƙashin sunna da addu'a da ayan Ƙur'ani, Allah zai warkar da ita. In kuma babu jinnu a jikinta, babu aihuwan. Ya za a gane ba ta aihuwa? Shine ana duba dangin mace. In kana so ka gane mata tana aihuwa ko ba ta aihuwa, sai ka gane dangin uwarta. Suna aihuwa ko ba su aihuwa, ko budurwa ce, in aka sami yan biyu ko yan uku, to ita ma akwai alaman zuri'an uwanta suna aihuwa, ita ma za ta iya aihuwa. Kuma wani lokacin ba mu adalci, wani lokacin kes na rashin aihuwa ba daga mata ba ne, daga maza ne. Amma rashin adalci kawai sai a ce mata. To babu wanda zai tantance bambance sai malamin sunna. Ku saurara, duk matan da take fama da cuta wanda ya shafi mahaifa, ba ta samun ciki ko cikinta na yawan zubewa, maganin da ake so ta yi amfani da shi, za ta yi amfani da duhunin lauz. Me nace? Me nace sunansa? Duhunin lauz. Lauz ya kasu kashi uku. Akwai lauz, duhun lauz, akwai kuma lauz halawi, akwai kuma lauz mur. Idan an ce lauz halawi shine wanda ake sha, in an ce mur shine wanda ba a sha, in an ce duhun shine kuma tataccen madarar lauz din. Amma kamfani mafi girma da suka fi yin wannan maganin su ne kamfanin Alkaptain, wanda jiya na baku website ɗinsu, ban sani ba ko jiya an samu wanda suka duba suka gani. Na ba da website ɗin kamfanin, website ɗinsu shine www.elcaptain.com ko kuma www.elcaptainherbalmedicine.com. Amma Alcaptain ɗin in kika rubuta, in kika zo www sai ki sa EL, sai ki space, sai ki sa captain, captain na CAPTAIN dot, sai ki sa herbalmedicine.com. In kika sa El Captain AL space, zai fito miki da 'yan ƙwallo ne. In dai har wayanki na browsing kika duba akan Google a yanzu, in kika buɗe shi, to zai fito miki da kamfanin. Duk wani abu da kike nema wanda mace za ta gyara jiki da musulunci ya ambata ko malaman musulunci suka ba da gudumawa, su relaxer su wane ne, duk sun kawo da man da zai gyara miki jiki. Allah ya sa mu dace. To duhun lauz yana da tasiri. To yaya tariqul istimal na shan sa yake? Duk matan da take fama da wannan matsala za ta dinga shan duhun lauz. Duhun lauz za ta dinga shan babban cokali da safe da yamma. Amma suka ce in za ta sha shi, ana buƙatar ta sha shi kar ta sha komai, kuma tana shansa sai ta sha zuma kafin ta karya da kuma bayan ta karya. Aƙalla ba a ƙasar ba ana so ta sha wannan magani kafin ta samu ciki da wata 3. To bata san lokacin da ciki yake shiga jikinta ba. Duk lokacin da ta ga ta yi al'ada, tana kammala al'ada, kafin jininta ya ɗauke ko jininta na ɗauke da wasu 'yan satuttuka kafin wani jini ya zo, ana so ta dinga sha. To haka za ta ga daga canjin al'adanta, haka za ta gane daga canjin fitsarinta ake gane cewa mararta da mahaifanta ya samu lafiya. Haka shi wannan duhunin lauz yana da tasiri ko da mace ko namiji yana fama da tsananin cuta na asma, to wannan yana magancewa. Hatta cutar mahaifa wanda yake samun mahaifa, ciki ba zai shiga ba ko ciki in ya shiga ya zube, to amfani da shi wannan maganin yana da fa'ida sosai. In kuma mace tana fama da yawan ciwon jiki da kasala, tana so ta samu magani a musulunce da za ta yi amfani da shi wajen samun waraka, aka ce za ta samu asalin zai lauz halawi, wanda shi ba duhun ɗin ba, gashi nan a wajen masu da magani ta saya. Amma kullum ina cewa in za a sai zait lauz da zaitu jirjir, kar a sai kamfanin Zamzam. Wato kamfanonin nan kowa akwai experience da researching nasu akan cututtuka.
Yanzu ka haɗa kamfani guda huɗu da suka fi shigo mana Najeriya, akwai Hawak, akwai Zamzam, akwai El Captain. In ka duba Hawak, irin yadda suke rubuta bincikensu akan hulba ya saba da asalin kamfanin El Captain yadda suka yi bincikensu. In ka duba binciken kamfanin Zamzam a yadda suka yi akan Zait Lauz, wato kamfanin Hawa za ta iya amfani da shi. Matan da take fama da fibro za ta iya amfani da harmal. Harmal yana daga cikin itatuwan da malaman addini suka yi recommending ɗinsa. Harmal ɗin nan ana so aƙalla ba a ƙasar ba ta samo kaman garinsa cikin gwangwanin madara guda. Za ta samo khaltit, shi ma ya zamto asalin ƙaramin robarsa. Za ta samo kuma garin yansun kaman cikin gwangwanin madara guda. In ta samo waɗannan, za ta haɗa su waje ɗaya. Za ta dinga ɗiban cokali tana tafasa shi tana shansa da safe da rana da yamma, asali akan maganin cutan da ya shafi fibroid. Idan kuma matsala ne na abin da ya shafi ciwon mara na mace, ko kuma ɗa namiji yana fama da zafin fitan fitsari, shi kuma zai samo harmal da haltit da garin habbatu sauda ya dinga tafasa shi yana sha sau uku a wuni, da safe da kuma asalin yamma. Sannan bayan nan, idan namiji ko mace yana fama da asalin ciwon jiki da yawan kasala, ya je duka tesis da ya kamata a yi a samu, musamman kuma yana samun matsala na yawan ciwon kai, su kuma abin da suka ce zai samu asalin 'ya'yan danya. 'Ya'yan danya wannan ƙwallon na ciki da suga ake so mutum ya dinga ci, zaka ga yadda fitsarinsa yake canzawa da izinin Allah. Idan mata kuma tana so ta samu sauƙin naƙuda, ko kuma ɗa namiji yana fama da shawara, ana so su samu lubbanin zakar. Asalin lubban daban, lubbanin zakar daban, amma Hausawa suna haɗa su duka suna musu hukunci ɗaya. Asalin lubban zaka gan shi yana narkewa, lubbanin zakar kuma yawanci irin malaman nan ne masu addu'a suke amfani da shi. Amma asalin lubban, in mace tana yawan dafa shi tana shan sa yana narkewa, tana shan sa da zuma, yana sauƙaƙa mata wahalar naƙuda. Amma mafi girman abin da malamai suka ce mace mai ciki ya kamata ta yi, ya taimaka mata na sauƙin naƙuda, ya taimaka mata na laulayin wahalan ciki, ya taimaka ma ɗanta wajen samun kaifin ƙwaƙwalwa. Amma maganan wanke ƙwaƙwalwa da ilimi, abin da ke ciki hukuncinsa na hannun Allah. Sai dai binciken wasu malamai suka ce i ɗana yana samun kaifin ƙwaƙwalwa ta hanya biyu. Idan ya samu training na cin abinci, uwarsa an bata abincin da ya dace yadda jikinsa zai ginu, sannan kuma ya samu tarbiyya na iyaye da makaranta mai kyau. To amma yanzu ana magana yadda za a yi renon cikin dan ya zo da lafiya kuma bai samu wata matsala ta rayuwa ba. Ana so ta samu ganyen na'ana, ta samu ganyen habba, ta dinga tafasawa kamar shayi tana sha. Duk laulayi da wahalar da mace take sha ana samun sauƙi da izinin Allah. Idan kuma asalin mace tana namiji yana fama da ciwon mara wanda ya kai ga cewa har maniyinsa yana lalacewa, ko kuma mace tana fama da matsala, mijinta yana kusancinta tana jin zafi, akwai ƙarancin abin da suka ce ni'ima a tare da ita, abin da ake buƙata shine ana so za ta samo zanjabil, ɗanyen citta, shine da Larabci ake ce masa zanjabil. In ta samo ɗanyen citta, za ta samo garin hulba. In ta samo garin hulba, za ta samo kuma albasa, za ta samo kuma tafannuwa, za ta haɗa su waje ɗaya. In ta haɗa su waje ɗaya, za ta dafa. In ta dafa su, sai ta tace ruwan, sai ta kawo madara, sai ta zuba. Wannan in ana sha kafin a kwanta yana da tasiri sosai da izinin Allah wajen magance wannan matsalar da muka kawo. Sai kuma amfani da ita itaciyar hulba. Idan aka samu mutum yana tafasa ƙwayoyin hulba yana sha a kowane awa, bayan awa ɗaya ki tafasa hulba ki sha, bayan awa ɗaya ki tafasa hulba ki sha, yana maganin duk wani kumburi da yake shiga jikin mace, musamman matan da suke kumbura. Mace tana da ciki sai kaga ta kumbura, kafanta ya hau, jininta ya hau. To ana so ki samo ƙwayoyin hulba, ki je kasuwa ki sayi hulba, ƙwayar da ki saya, kar ki sayi niƙaƙƙen, dan bincike ya gwada asali suna samun wake su niƙa shi su haɗa shi da masara a sunan hulba. Allah ya shiryar da su. Idan ta samo hulba, za ta samu tsaban hulba, aƙalla za ta samu cokali 3, ta samu asalin cikin jog, jog ya kai 1 lita, ta samu ruwa wannan. In kika samu cikin wannan, sai ki samu cokali 3 na tsaban hulba, sai ki tafasa ki sa a flax, duk bayan awa ɗaya ki sha. Duk kumburin da mace mai ciki take yi yana sauƙaƙewa da izinin Allah. In kuma ɗa namiji ne yake fama da ƙaba, abinda ake buƙata ya samu tsaban hulba da tsaban habba, ya sa zuma, ya dinga tafasa su yana sha. Kuma wannan yana taimakawa hatta ɗa namiji wanda yake fama da cuta wadda ya sa masa rauni na al'aura. Amma shi wanda ya sa masa rauni na al'aura, in ya tafasa shi zai dinga sa madara kafin ya kwanta yana sha. Tafasasshen hulba da habba da madara yana da tasiri asalin sosai. Allah ya sa mu dace. Kar mu mance waɗannan itatuwa da na kawo su, habba da hulba. Hulba, manzon Allah ya ce da kun san darajarsa da alkhairinsa a cikin ku, da kun je kun sayi awu ɗaya da daidai yake da awun zinariya. Sai na Umar ya ce tunda manzon Allah ya faɗa haka, tuntube in ne na sa hulba sai Allah ya warkar da ni. Yana daga cikin fa'ida Na bincike da wasu malamai suka yi, suka ce akwai wasu abubuwan da ya kamata dukkan ɗa namiji ko mace ya yi, ko da shekaru sun tadda shi, wannan magunguna da itatuwan da ke ci suna da tasiri wajen gyara masa jiki da gyara masa fata. Wanda ko da ta kai shekaru kaza, ba za a iya tunanin cewa ta kai wannan shekarun ba. Shine ma suka ce yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata a ce namiji ko mace ya yi amfani da wannan, yana gyara masa jiki kuma yana gyara masa fuska. Na farko, ana buƙatan shi ɗa namiji ko mace, musamman mata da suke fama da laulayi na ciki. In kana so matarka cikin da take da shi ɗan ya samu lafiya, ita ta samu lafiya, ta haife shi lafiya, ana so ka haɗa mata waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, ana buƙatan a samo alkama. Na biyu, ana so a samo karas. Na uku, ana so a samo simsim, shine riɗi. Alkama zaki sayo shi, sai ki surfe shi, sai ki jiƙa shi. Karas zaki sayo shi, sai ki yayyanka, sai ki busar da shi. Simsim kuma zaki samu, ai kun san simsim, riɗi, sai ki haɗa su su biyu gaba ɗaya, sai ki niƙa. Zaki surfa waken soya. In kika surfa waken soya, zaki jiƙa shi, ruwan waken soyan ake buƙata. Wancan garin zaki haɗa shi da waken soya ne, sai ki fitar da shi a matsayin kaman kunu. Da safe ake so ki dinga shansa da madara, da daddare, musamman mace mai ciki. Wannan suka ce yana da tasiri sosai da sosai da izinin Allah, kuma yana ƙara gyara jikin mace, kuma yana sa mace ta samu asalin sauƙin naƙuda, kuma ɗanta yakan zo lafiya ƙalau. Suka ce hatta irin dattin nan na jinjiri da ake samu, ana samun waraka insha Allahu ta'ala. Sai kuma asalin game da mutumin da yake yawan fama da ciwon gaɓoɓi, mace mai ciki ne kullum ciwon ƙafa, kullum ciwon baya, ko kuma asalin mutum ne ƙiba ya masa yawa, yana fama da ciwon baya da ciwon gwiwoyi. Ciwon gwiwa abu uku suka ce ke kawo shi. Na farko, akwai shekarun da zaka kai a likitance na zamani, malaman addini sai suka haɗu da su, suka haɗa kai, suka ce lallai binciken ku ya dace da namu. Ana buƙatar ɗa namiji akwai shekarun da in ya kai ya kiyayi nama, duk wani red meat. Suka ce in ya haura 40 ya fara kai 50, suka ce yana causing na gout. To nan malaman addini suka ce eh, in an gane cewa wane likita ya yi bincike ya sa masa, to shi ya tsaya. Amma kai in ka kai shekara ko 80 ne bai sa maka ba, sai dai ga abin da za ka yi rigakafi dan ba zai sa ma. Ana so duk wanda zai ci nama ya dinga sa abu biyu a kai, ko kuma ya saka albasa ko ya saka tafannuwa ya ci da shi. In ba zai iya ci da tafannuwa ba, to ya ci da albasa, kuma ya dinga matsa lemon tsami in naman yana da maiƙo. Suka ce to duk waɗannan crisis da ake samu wadda nama yake sawa, Allah yana kare shi. In ba ku mance ba, ko a cikin talabijin kuke kallo, za ku ga bature in zai ci kifi yana sa me? Lemon tsami. Haka ne? To shi yasa zaka ga turawa suna cin nama, amma irin waɗannan abubuwan bai dame su ba. Kuma mu dole ma mu samu matsala. Jiya na baku labarin matsalar da 'yan acaɓa suke samu ko? Haɗe-haɗen abinci. To su kuma mata a gidan biki su ma ga illolinsu. Da wata mata ranar mun yi karatu a wajen tafsiri, ta ce min ai dole mata su samu matsala. Ta ce in an zo biki mace sukan iya haɗa kalan abinci shida. Ta ce min na farko, kamar a Lagos fa, za a yi amala, za a yi tuwon shinkafa, za a yi gwatan doya. Kuna ji na? Za a yi jollof, za a yi shinkafa da miya, za a yi alale. Ta ce matan nan duk za su haɗa waje ɗaya. Ta ce malam, in za su ci ma har ɗan kunce zanin su suke yi, kar ya yi blocking. Ta ce malam, da ka ga an tara abinci suna fifita, suna hira, suna ci, suka ce wallahi zai ga an kawar da kusan kwano nawa. Sannan bayan sun gama wannan cin, za a kawo zoɓo a sha, a kawo kunun aya a sha, sai kuma mai ɗayan ga ginger, wanda flavor, hatsarin da yake cikin flavor kaɗai yana daga cikin abin da ke cutar da mutane. Da Allah ku yi searching akan greenmedicine.com ɗin nan, za ku ga effect na irin abubuwan da ake kama na flavor. Kai hatta Indomie, in kana sauraron fatoyin mutane za ga cewa Indomie ma cinsa hatsari ne. Yace abinci, ya ce kuma a ƙasan Afirka, 'yan Afirka, dalilin da ya sa Turawa ma suka zo Afirka suka yi haya ko sata ko saya ko ɗiban bayi, saboda sun fi mutanensu ƙarfi da lafiya. Daga cikin abin da aka gano 'yan Afirka suna samun ƙarfin jiki da lafiya shine dafa abinci a cikin wannan tukunyan da muka bari. Tukunyan me? In Allah ya sa muna raye, insha Allah ta'ala zan zo garin nan in yi kwana 3, sai na haɗa ku duk na koya muku yadda ake haɗa magani. In ka haɗa magani a silba, ka haɗa magani a tukunyan ƙasa, ka haɗa magani kuma a tukunyan aluminium, kowanne akwai abin da zai baka. Amma wanne yafi kyau, yafi amfani, yafi tasiri? Wanda aka yi a tukunyan ƙasa. Dan Allah akwai wanda suke da ƙauye, kai ziyara. In kai ziyara, in an baka abinci ya kwana, in abincin ya kwana, a maka ɗumame, a dafa maka abinci a tukunyan ƙasa, a tukunyan ƙasan kuma da ice, icen kuma kirare. Sannan kuma kar a sa kafi zabuwa, a sa daddawa, a sa manja. Dan Allah ai abincin in gari ya waye ai ɗumamansa a tukunya, ka ci ka wuni ka ji. Kai ta kalan bayan gidanka sai ya canza. Allah ya sa mu dace.
Me yasa iyayenmu na da ba diabetes, ba hawan jini, ba ciwon hanta, ba kaza? To duk matan da take da ciki kuma tana samun ciwon jiki, abinda ake buƙata shine ta samo sha'ir da dinga tafasa shi da madara tana sha. Idan kuma mace tana fama da wannan matsala, za ta iya samo karas. Mace mai ciki fa nake magana, take samun yawan ciwon jiki, za ta samo karas ta sa a cikin blender. In ta sa shi a cikin blender, ta yi blending ɗinsa, ta yi blending, ta tabbatar da ta yi blending ɗinsa, sai ta fitar da shi, sai ta kawo ruwan zafi tafasasshe, sai ta zuba, ta rufe shi na minti 15, sai ta zuba zuma. To in ta sha shi, da izinin Allah duk wahalar da take sha zaka ga tana samun sauƙi. Idan kuma mutum yana samun matsala, ko da mace ko da namiji, yawan amfani da asalin tuffa, ana yawan cinsa, shi ma yana kawo sauƙi. Ko mutum ya samu ruwan ɗumi da nono ya dinga sa lemon tsami, yana masa maganin kasala. To sai dai matsalar da lemon tsami yake da shi a jikin ɗan adam shine in ka haɗa shi da Lipton cafe ɗin zai causing ɗin heartburn a zuciyarka. Amma yanzu kana da lafiya, me ya kamata ka yi amfani da shi da lemon tsami akan maganin ƙiba da rage kitse da rage tumbi? Suka ce abu guda uku. Ka samo lemon tsami, ka samo na'ana, sai ka samo green tea, shine da Larabci ake ce masa shayil akbar. To in mace tana tafasa waɗannan abubuwa tana sha, ko namiji yana tafasawa, yana reducing na cholesterol ɗin jikin ɗan adam, tumbin zai ragu. Kankat kuma wanda yake maganin rage ƙiba, suka ce ana so mace ko namiji ya samo waɗannan abubuwa kamar haka. Abin da ake so ya samu na farko, ana buƙatan ta samo citta da na'ana da green tea da kaltufa, ta dinga tafasa shi tana sha duk bayan cin abinci. In mace tana ci, to tumbin da take da shi sauka zai ba hawa zai ba. To abu na ƙarshe, wata hanya daban wadda mace za ta wanke mahaifanta da mararta, namiji ya wanke mararsa, ya samu sauƙin basir da sauƙin fitan farin ruwa in cuta ce take damunsa, ga abubuwa guda shida da ya kawo, wadda daga kansu sai mu wuce ko magana na habba, wadda shine mafi girman darasin da ya kamata. Amma yanzu muna da minti nawa? Saura minti 30 zai ishe mu insha Allah ta'ala. Idan mace ta samo asalin 'ya'yan kabewa, tana haɗa su da madara tana tafasawa, yana maganin ciwon mahaifa ko yana wanke mara. In bata samu madara ba, ta samu nono, ta ɗebo 'ya'yan kabewa. 'Ya'yan kabewa da kuka sani da madara ake dafa shi. Ana dafa sha'ir shi ma da nono, yana da tasiri. Idan kuma asalin namiji ko mace ƙiba ya mata yawa, tana so ta samu sauƙi akan cututtukan da ke damunsa ko yake damunta na ƙiba, yana haifar mata da wasu cututtuka da matsaloli, ana so ta samu habbatu rashad, ta haɗa shi da albasa. Albasan ana so a samu kamar babba guda uku, sai kuma ta samo ruwa kamar lita 1. Ki yanka albasan ki sa, ki samu habatu rashad cokali 1 ki sa. Duk kibar da kike da shi da duk ciwon da ke damin ki na mahaifa ko mara, ɗa namiji da ke fama da tsananin ciwo, ku gane duk namijin da ke da kiba sai ka samu yana da wannan matsalan, ai ta kukan basir kuma ba basir ba, kuma ko da kibansa bai kai ba yana da ɗan tumbi, sai ka samu. Shi yasa duk masu ɗan tumbin nan za ka kankanin abu suna gajiya da haki. To wannan ana so a wanke a rage, ana so a samu albasa kaman guda uku, a samu habatu rashad kaman cokali 1, ruwa lita 1, sai a tafasa shi. In aka tafasa shi so uku ake so a kofi, ka samu kofi ka dinga shansa da safe da rana da yamma. Ko kuma mutum ya samo sha'ir ya dafa shi tare da kaltufa, shi ma yana da tasiri. Ko kuma mutum ya samo hindi ba'u ya haɗa shi da ɓaure, yana tafasa shi da zuma, yana rage tumbi, yana rage ƙiba, kuma yana sanya wa mutum sauƙin fitan fitsari da kuma asalin rashin wahalan fitan bayan gida. Yawan amfani da ɗanyen albasa. Ɗanyen albasan nan ana so a haɗa shi tare da ganyen salad, shine kaman kabeji, ya zama abincin mutum, yana da tasiri sosai wajen magance sauran cututtuka da suke damun mutum. Magana ta ƙarshe shine ina so in rufe da magana akan itaciyar nan na habbatu sauda, wanda an samu magunguna kusan guda 10 na rubuto waɗanda za mu haɗa mu yi amfani da su. Akwai magani na farko da nake so mu tattauna a kai a gurguje, maganin ciwon zuciya, kumburin hanta, hawan jini da ciwon saifa, wanda duk an buga takardar ne, da kuma asalin ciwon ƙirji wadda asma yake kawa, da tsananin zazzaɓi da bai jin magani, da kuma ciwon typhoid da diabetes. Diabetes na kasa wajen ciwo kashi huɗu, hanyoyin da ake samun maganinsa. Sannan bayan nan sai gamsasshen nasiha, sai takaitaccen bayani akan cutar hepatitis, sai maganar infection, macen da wani ruwa yake kwararo mata yake fita daga jikinta a sababin ta yi family planning ko a sababin ta sha magani na ni'imar mata, to ga asalin maganin da ya kamata ta bi. Sai kuma abin da ya kamata na matsalolin mata, asalin abin da ya kamata mace ta yi amfani da shi domin gashinta ya yi tsayi, ya yi duhu, ya daina zuba.
Da ta yi bleaching, mijinta ya samu majalisa Abuja, yanzu kuma an kore shi, an kada shi a zaɓe, yanzu jikinta ya dawo duk ya lalace. Ya za ta yi ta dawo? Kuma ta shiga makarantar Islamiyya, tana so ta dawo inda take da. To ga maganin da ya kamata a musulunci za ta haɗa kuma ta yi istighfari. Magana ta ƙarshe kuma sai mu rufe da rashin bacci. Allah.
Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu masu tushe.